Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
To farko dai Salinga TV ta kawo maka ziyara na dubiya. Kasancewa mun ji labari kayi rashin lafiya, mun je asibiti lokacin an maka aiki baka ma san inda kake ba. To yaya jiki?
A jiki alhamdulillahi.
Ka fara aiki?
Eh, alhamdulillahi. A jikina alhamdulillah, ka san tunda baiwa inda ina ya dumi, to insha Allah an riga an wuce wurin.
Haka ne.
So na samu ibtila'i na rashin lafiya a sakamakon bana samun cin abincin da ya kamata. A ofis ma, a gida duk ban samun cin abinci saboda mutane suna min yawa, kuma bana samun hutu tare da ni. Shine abubuwan da suka taru suka yi yawa, aka kwantar da ni wani asibiti da ake kira Almadina, Unguwar Dosa, Sabon Kawo. So da gurin da gaskiya abin yayi yawa shine mai gida na ce ɗauke ni a kai ni Portpo. So alhamdulillah, kuma a can Portpo can aka yi nasarar ima aikin da Allah ya sa na samu lafiya. So amma still dai ana cewa in ga hutu. To mutane ko da aka sallamo ni ma daga asibiti, gida na ciki kowa na son ganina, da wanda za su zuwa gaishe ni da kuma wanda suke zuwa neman taimako a taimaka masa saboda lalurorinsu, domin abubuwan sun riga sun yawa, rashin lafiya ta mutane yawa, kuma jefe-jefe na asirai, bokaye sun yawa. Domin malami mai karanta da addini ba a bashi kuɗi cuta da wani. Don haka mu wa'annan mutane muna ce musu boka. Don wani mai jiha wani asiri muna ce mishi boka. Don malami kuma shi na sunna yana karanta da sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda za a zauna a zaman lafiya, kuma ya ba da shawarar da su kamata. So amma irin shirke-shirken da ake ma mutane yanzu abin ya ma yawa. To shi yasa waɗansu saboda halin da suke ciki, ina asibiti aka gaya min cewa wani ba Allah ya zo daga Kogi, an ɗauko shi da motar shi, babban jihar Kogi, babban mutum ne, amma ana tare shi an jawo shi aka ce ai Baiwa bai da lafiya na asibiti, sai kaushe da kuka. Ita wasu abin da yake halin da ke ciki ya ishe shi. So Allah shirya da masu yi, Allah sa su bari. Shi sa muke ta ƙoƙari mana taimaka. A halin da aka salmon din ma na samu gida na cike kuma still na ci gaba. So sauran abokan aiki na kowa zo gaishe ni. In ce abokan aiki na ana yan sanda. Tsakanin yan sanda da soji gaskiya sun ba da gudunmawa 100%. Allah saka masa alheri. Abin sha'awa shine ma radda ma zan je masallacin Idi, don an salmo ni asibiti ina ganin ya rage ko saura kwana 3 ne ko 4 da sallah. So gida na ciki, kuma alhamdulillahi masallacin ma da nake faɗakarwa kowa addu'o'i, al'umma dama sun taimaka min da addu'o'i, kuma na ga muhimmancin addu'a sosai. Kuma haka aka raka ni muka je masallacin Idi, muka je muka dawo, abin da ya gwanin sha'awa. Yanzu tun misalin ƙarfe 3 baƙi suke jira na a gidana.
Karfe 3 yau?
Karfe 3 na dare, na daren nan da nake ga maka. So ni nake fita in buɗe masallaci, ni nake kiran sallah na farko, ni nake kiran sallah na biyu, sa'alin imam zai ba mu sallah. Sama sai kasance mutane suna jira na, kaga ni ba hutu nake ba. Cikin dare in yi karatun Qur'ani, in yi nafifili, in yi addu'o'i. Sa'ilin nan kuma in tashi kuma in fito in kira sallah. To yanzu ina fitowa ga baki na jira na. Na kira sallah, muna gama sallah, ina mai tabbata maka cewa tun fadda ni shiga masallaci aka hito masallaci ban kuma wajen iyalina ba. Yanzu haka da yawa za su yi abinci, ban san me aka dafa ba, ban san ya am, sai ma in tambayi ma yara na lokaci shi wai gina ba abinci ba, ai an ba mu mun canyi. Wani lokaci na ma ni ban samu, saboda ni abincin gidana ma ba no ba ne. Da yawa yayi baki ma sai a ba su, ni ban ma samu ba. To ni ban da abincin kaina a gidana ma. To shi yasa ga wannan abubuwan sun ga sun taru suka yi mini yawa. Kuma a gidan dan sanda ni je ba hutu nake ba. Ni ne dan sandan da zan je a ofis amma mahukunta suna zuwa, saboda mi taimaka musu ake yi.
Ka dai ba kai lokaci. Ko da awa ci abinci. A lokacin da muka shigo mun iske wata baiwan Allah wanda muka samu labari a fakaici cewa an je gurare da yawa neman magani na iska, aljanu sun shige ta, har sanadiya ma idan ta guda ɗaya ya tashi aiki. Kuma sanadiyan wa'insu da kila ko ba su da maganin aljanun ko ba su iya ba da makamantansu da amma suka gure har wannan aka sa mata wani abu a ido, gashi idan ya abin nan.
Eh to.
Wannan mun sami ya labarin yarinyar yake.
Eh to, wato akwai wani abu, wani lokaci ba wai rashin iyawa ba ne, ai ko ni sai Allah ya yarda, domin duk abin da ka gani tun daga farko har zuwa ƙarshe, Allah subhanahu wataala ya riga ya sa mala'ika ya rubuta duk abin da zai same ka in ka zo duniya, tun kafin ma ka zo duniya, da abin da za ka samu da abin da zai same ka. So ina da kuma jama'a khalqahu fi badan ummi 40 yawman nutfatan. Saboda haka nan kaga da wannan hadisi muke amfani cewa mutum ya daina jin wai baiwa daga Allah, baiwa daga Allah. Wallahi in ka kaddara cewa baiwa daga Allah zai warkar da kai ba Allah ba, ka faɗi. Kuma ni ma ba na masu haka dan gama ka zo guna. Amma in ka ce da izinin Allah zaka samu biyan buƙata, to zaka samu. Don haka nan waɗansu sun iya aikin, Allah ne bai yadda musu ba, waɗansu kuma ba su iya ba, sai ga yaudara da cuta. A to ni ne ni zo aljannu na damuna, cewa aljannu na damuna, sai ka zo ka bugan man kai, wasu ka ciro wasu zoci ko wasu layu guda huɗu, ƙarya haka yi, dabo ne ka yi. Kora aljanun su ba shi wuri ya samu lafiya. An zo da cuta gata, kamar yanzu misali, ai na gwada cutar, na ga ciwon, kuma da izinin Allah an samu waraka. So duk abin za ka yi, in dai ba Allah za ka roƙo ba kai, Salisu Al'umar Salanga, aikin banza ka yi. Ga ka roƙi aljani, shi ma aljani bawan Allah ne. Ka gane ko? Ga ka yi shirka da Allah subhanahu wataala. In za ka roƙo, ka roƙi Allah. In Allah ya so shine mai yaye lalura, in bai so ba, babu wanda isa.
Amma me yasa kai Baka lalama, wai zaka suna ba aljanu haƙuri, amma kai kaman faɗa kuke.
Zalunci aka yi. Ya za a haɗa haram da halal? Ta bari in maka misali, kwanaki na yi wani aiki ai. Yanzu ma ina ganin mutanen kawai suna tare da ni. Na yi wani aiki, yarinya ce aka aurar. Sai aka zo aka yi asiri ga ta zauna gidan. Ana hegeta ta, ana ba ta tsoro, ana hukata ita ta bi daji. Ba haramun ba? Me yasa suka yi? Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Wa bainahuma umurun mustabihatu la ya'lamuhunna kasirun minan nas. So kaga babu wani dalili da zai sa haramun ne wai a je wajen wani ya wani asiri. Keep quiet. Haramun ne a je wajen wani mutum a nemi wasu aljani a haukata wani ko a lalata rayuwar wani. An su masalanga. Abin mamaki shine bayan na yi aikin, bayan na yi aikin, an zo kuma an kamin wata baiwar Allah wadda ita kuma kan nata kuma an sa injin a ciki. Sai gashi kuma har wayo wannan yarinya kuma an sake mata wani asiri. Tunda ta zauna, an yi aikin ta zauna, to bar a dabaibaye ta zan ƙafafun su masu kasa tahiya. Kaga duka wannan aiki ne na bokaye. To shi za ga ina faɗa kuma ni da miyagun aljani ba, ni ban taɓa yin wani sulhu ba, ba wani sulhu da nake yi illa ka bar shi kawai. Ban taɓa cewa wai a je a kai jina ne wuri ba, wai Allah ya yanka musu yan bon sula dole. So a'a, ni ba haka nake ba. Aljani jaye wannan hurumin ba hurumin ka ba ne. Akwai wani lokaci yana kallon DITV, wai wata ɓoye Allah ta yi aure, amma shi mijin aka samu wani miji, wai matar wai tana ba da magani. Wai aljani yana zuwa na ɗaukar ta, wai kai ta can, wai inda ya mata gida, wai ita tana zuwa tana ba da magani, sai aljani ya ga dama wai sai a dawo da ita. Ce a ba wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. A ranar Asabar a gaito kowa da kowa a zo a yi kallo. Ni a kawo matar, ni kuma in an shi matan mutumin a hannun aljini a ba matar shi. Ta yaya za a yi ce mutum ya aure amma a ce wai aljini na ɗauke ta, wai sai aljinin wai ya ga dama, wai ya kai ta gida ne, wai tana ba da magani? Ce wannan magana ƙarya ne. Ni a zo a yi, kuma su ƴan jaridu su biyo ni a zo gidan nan, a zo kowa ya kallo a ranar Asabar ɗin, ba wanda ya zo.
To, ita wannan yarinya da har aka la'anta mata ido. Na ga lokacin muka zo mun iske tana aiki, kuma mun ga yanayin aiki da makamantansu. Me za ka ce dangane da abin da ya faru? Domin ni a kunne na ji da ta bakinta suna cewa su sun kai 100 a cikin Me za ka ce dangane da?
So kaga sai ka auna ka gani. Ko mutum 100 ne aka gwada maka aka ce ka gargaɗe su, ya ka gani? Kai aje tumaki 100 ko kuma shanu 100 a ce gargaɗa su, ya gani? So abu ne wanda in Allah subhanahu wataala ya baka abun ya baka, in ko bai baka ba, bai baka ba. Kamar aikin da ni na Khalid, wanda ya yi shekara 1 da wani abu baya magana. Abin ya tami da hankali. Lokacin da aka zo, ban san mutanen nan ba, ban taɓa ganin su a duniya ba, illa sun kira ni cewa suna da patient kuma za a kawo shi. Lokacin da aka, akwai wani Karama da aka yi a DITV. So sun kira ni, ina kan dawowa suka ce ma ai ga sunan sun kusa gidana. Ni na riga su, ina shigowa suka ce ga su ko gidan, ce a je a kira su. An ba su lamba, suka ce an ba su lamba. Da ce lamba in mai tsawo ce a dawo da ita ba. Abin ya ban tausayi ne zo ni wannan aiki. So akwai tausayi sosai. Yanzu kaga ita wannan yarinya din, tun misalin ƙarfe 3 akwai ko gidana ana jira na da dare. Kuma ni na hana irin wannan zuwan da ake yi. Kowa ya tsaya gidan shi ya huta. Ka fito gidanka ranar Asabar kamar irin ƙarfe 8 ko ƙarfe 9. Duk lambar da Allah ci da kai a baka.
Amma emergency ne, kamar za ka ɗauki mutum da rangar kai shi asibiti.
Eh.
Ko ba haka ba ne ba?
Eh.
To ai tasowa yake.
So ai emergency din da ya taso, ai ni ma ban yi wasa ba. Abin da hana ni yin aikin nan kawai shine sallah. Domin ina fitowa kawai na masa sallama, ban yi ta kansu ba, sai ni masallaci. Na je ni buɗe masallaci, dama already na riga na yi alwala a gidana. Na buɗe masallaci kawai suka ji na kira sallah. Su ma suna jin na kira sallah suka ce ni suka jira, su ma suka faɗa masallaci, suka ban mara lahiya na a mota. So muna kuma gama sallah asuba shine fa tun daga nan na fara, na fara, na fara, na fara. Kaga wannan su ne ni ba lamba 1, kuma ba lamba 1 din ba ne, su ba ma lamba ni gansu. Wanda ya zo daga Niger ina tare shi, ya same ni tun yamma jiya, domin ya fito daga Niger tun ranar Alhamis akan matsalarsa. To kuma da izinin Allah kuma da muka gama ganinta muka zo muka fuskanci shi wanda ya zo daga Niger, muka ba shi nashi gudunmuwa wanda ya kamata. To kaga iska aljani 100, kuma mai taurin kai, kuma ya za a yi a ce aljani ya ce ba zai ba, shi waye? Na menene ko za a zo a rinka azabtar da shi, a rinka azabtar da mutum? Wani lokaci babu ci, wani lokaci babu sha, wani lokaci babu bacci, iyaye hankalinsu bai kwanta ba. Aikin wato abin da yasa in ba Allah baka ba, wani lokaci hadari ne. Don aljani zai iya ta ido. Yanzu gashi an yi aikin aljani ya zo ya ta ido, ya bata mata ido ija ɗaya. An ci ko an ci ba? Kaga an ci ba, ba haka aka so ba. Ka gane ko? So wani lokaci iska haka yake, wani lokaci in iska ya zo wajen hita yana iya bata kafa. Ka gane ko? Ya baro ni amma kuma kafa ta lalace. Wani lokaci iska in ya zo fita zai bata hannu. Ya bar mutum amma ba hannu. Wani lokaci za ga mutum iska ya taba shi, ya bar shi amma ya kurmanci bai ji. Wani lokaci za ga iska ya fita, amma sai ka ga mutum bakin ya kulle.
To sai na ya kamata fita.
Ai mu ta ko ina muna hidda shi.
To gashi ka ce ta ido ya lalata, kamar wannan.
To ai in Allah bai baka abu in ka je wajen ila karambanin naka in baka iya ba. Haka nan na ya faruwa. Ka gane ko? Ai ana kawo mana irin haka nan da yawa. Wani aikin in an je sa baki kulle. Sai an sake kawo nan wani, sai kuma mu sake gyara abin mu diba mu gani. Ka gane ko? Na ce mu diba mu gani, gada wani ya ɗauka ni mushriki ne mai yin duba. Yawa, gada wani ya ɗauka. Yawa, yawa, ya ka san yawa.
Ai duka kalma ce ta duba.
Yawa, kuma ka san ni ba zafari ne Hausa na. So kaga dole ne ka tsaya ka yi tsayin daka akan ceto rayuwar al'umma. Ni abin da ne kaddarta cewa ko da Allah subhanahu wataala zai anshi rayuwata in dai wajen taimakon al'umma ne, alhamdulillah. Sakamakon dai dama kowane bayan azumi muna gaya ma al'umma cewa mun dawo aiki, muna ci gaba da ganin jama'a a ranar Asabar da ranar Lahadi.
Ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa?
Kuma ai ina ba da bayani, to wannan sai ya zo kuma da rashin lafiya nawa. To alhamdulillah na samu lafiya, kuma hukuma ta 'yan sanda yanzu haka an bani hutu na domin su masana asibiti sun ce akwai rashin hutu tare da ni, ana so in ɗan huta. So kuma an bani hutu. To kuma duk da haka dai al'umma suna nan suna taho mini in taimake su. To da haka nan nace to tun da haka ne, to bari mu ƙara faɗan cewa muna nan Asabar ɗin ko Lahadi in aka zo insha Allah za mu yi continue. Tunda ni alhamdulillah mun samu sauƙi, illa dai ƙarfin jiki ka san sai hankali yawa. So a ranar Asabar da Lahadi muna ci gaba da ganin mutane, kuma ban ce ai irin wannan sakko da ake zuwa cikin dare ba. A'a, ni ban ce haka nan ba. Amma daga bakin ƙarfe 8 na safe har zuwa illa masha Allah.
Ai wasu suka zo da wurin samu lamba da wuri.
Eh to.
Misali.
Ai in za a zo da wurin sai a zo daga misalin ƙarfe 8 ko.
Kuma ƙarfe 7. Amma kaga mutum ya taso ƙarfe 4 na dare, kaga ya zo abin bai yi ba. Ni na hana wannan irin saƙon. A yi haƙuri da Allah, a daina irin zuwa da irin wannan saƙon. A zo irin misalin ƙarfe, daga bakin ma dai ƙarfe 7 zuwa 8 zuwa 9, ai duk yayi. Ko 10 ka zo, kai ni ko ƙarfe 12 ka zo, in dai an baka lamba, to in dai ina lahiya lau, insha Allah sai na ganka kuma zan maka abin da ya kamata. In ka ga na kori mutum, wani mushriki ne, zai ɗauka cewa ni kamar shirka nake yi. In na ga irin wannan mutanen ba iri na ba ne, to inda kana cewa Allah je ka bani wuri, ka je, ba irin su ba. Don akwai wanda in sun zo sun ga cewa ba mai irin wanda za a je a sa dabba da ranta a binne ba ne, to za ga ba su ma da san ci, to ji Allah ya kiyaye. Kuma ni alhamdulillah, alhamdulillah, zan ina faɗa ma duniya kuma zan ƙara faɗa ma duniya. Ina roƙon Allah subhanahu wataala, kada Allah ba wanda zai zo jina wacce, walau mace walau namiji, wanda zan zalunta in ba shi ƙarya ba gaskiya ba. Duk wanda zai zo wajena in ba shi ƙarya ba gaskiya ba, kowane ne shi, kowane irin mukami yake riƙe da shi a Najeriya da waje, kada Allah kawo shi. Allah ya sa ko ya zo ƙofar gidana ya gudu ta yi, Allah ya sa ga in zo ga shigo jina. Ba na buƙatar zalunci, ba na son shi, ba na son wani abu wanda zai haɗa da haramun, wanda wani zai zo ya bani wani kuɗi in ba shi ƙarya ba gaskiya ba. Ba na buƙatar wannan.
Akwai lambobi da muka sa tun daga farkon shirin, da MTN da Airtel. Wani lokaci mutane su sai su kira ba a ɗauka. To ko malam na aiki ne, me za ka gaya mutane dangane da?
Eh to, wani lokaci su mutane wasu ba su mana uzuri. Yanzu ka ga misali, ni ma'aikaci ne na 'yan sanda, kuma ina bala'in girmama manyana. So bai yiwa in zo ina gaban commissioner of police, kai ka zo kana kira na a waya kana son saurare ka, kaga ba zai yi ba. Ko bai yiwa in zo wajen wani babbana, ka zo ka ce in saurare ka. Yanzu bari in baka misali, wallahi duk da DPO na Aminu Lawal, Allah saka mishi da alheri, Allah ƙara mishi imani. Wallahi idan ina tare da shi, wallahi in mutum kira ni a waya, wallahi ban iya ɗauka. Akwai da ma har mahaifiyata ta kira ni ina tare da shi, ban ɗauka ba. Amma ina barin wurin shi sai ni ce mata ina tare da DPO na ne. Sai ce Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki. Bata gan shi ba ma ta ce Allah shi mashi albarka. Kaga mahaifiyata ce, amma irin tarbiyyar da suka ba mu kenan. So wani lokaci kuma ina fama da a rayuwar mutum, wani mahaukaci ne, ya haukaci, ana ƙoƙarin a ceto rayuwa ta daga wannan haukar. Kana ganin waɗansu mahaukatan ne su mi ko kwaho da su. Kuma kana ganin da nake yin aiki na lokaci a cikin mutum. So in ban tsaya da kwantar da hankali ba, aka yi ɓanna wajen gyara. So kaga waya ba za ta ɗauku ba. Ko ba gane ba? Kuma kamar lokacin da ina 44, waya ma gaba ɗaya ma an hana ni ɗauka, ban magana ma da kowa. Don haka nan mutane da yawa suna kira su ji ba murya ban na ba ne, sai mutane su damu. Amma da aka sallama ni kuma, ni zo kuma ina ansa, sai wayar ta zo kuma ta yi yawa. Shi kanshi kanina da yake riƙe waya ce ka wayar riƙe malam jidali ta. Saboda abin ya zama mai jidali, ya zama wani ciwo. Ina mai tabbatar maka shi kanshi saboda riƙe wayan nan, wallahi ana sallamon shi ma sai da zo kwanta. Su ji wanda daɗi saboda riƙe waya kawai, ni riƙe waya na kawai an baka aiki. Haka ne? To dole ne mutane su wani lokaci in na gaji ɗaukar wayar, ina ji ina gani waya na ringin ƙyale. Sai na ɗan huta. Ko in kira ko su ƙara kira na. Ka gane ko? To haka abin yake, dole sai an rinka mini uzuri don Allah. Kuma lokaci ina cikin ibada, bai yiwa ina cikin ibada kuma ka matsa mana kira cewa dole ni sai na yi magana da kai. Kuma wani lokaci ina da wani abu, akwai haƙƙin iyali na akai na, Allah zai tambaye ni. Wallahi wani lokaci ina tauye musu haƙƙi da yawa, suna buƙatar yin magana da ni, to in na aje wayar sai ce faɗi magana kira Allah, yi haƙuri. Kaga dole ba su da haƙƙi. Ka gani ko? To wani lokaci ina nan wurin fa, sai in kai 12 dare ina nan, suna buƙatar magana ni abai gagara. Sai dai an kira irin su Malam Ɗin ko su Bashiri ko su Jibrin ko su Ashiru cewa su gaya min gashi, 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 gashi. Kaga akwai haƙƙin su a kaina. To ya kamata mutane da Allah su rinka mana uzuri. Ƴaƴana ma yanzu ina da yara 22 a rayu, uku sun rasu. Ƴaƴan nan akwai ƴan mata, akwai ƴan maza. To kaga ƴan matan nan kowace hotuna su ta ga min damuwarta. Baba, makaranta an ce kaza, an ce kaza. Yara na ƴan mazan kuma su wannan, baba, makaranta an ce kaza, an ce baba muna buƙatar kaza. Duk akwai haƙƙin su a kaina. Kaga ina ganin mutane Asabar Lahadin nan. Yanzu ranar Monday za a shiga makaranta. Dole ɗa ya gama baban shi abin da ake buƙata a makaranta. Ka gane ko? To amma duk mutane sai su hana ni wani lokaci, sai cikin dare fa ƴaƴana za su ke samu magana da ni. Ni kuma sai ce su haƙuri. To Kaga a rayuwar sai haƙuri.
Malam Baiwa Daga Allah, mun gode.
Kuma lambobin na wanda mutane suke amfana da shi, idan mutum ya kira lamba na ban ɗauka ba, Salisu Umar Salanga, akwai abu mafi sauƙi. Ni dai ɗan sanda ne. Ko mutum bai san ko ina ba, ya san yadda kuta 'yan sanda. Inda Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah yake nema, ko a hedikwatar 'yan sanda za a yi ƙoƙari san ina ne gidan Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah. In ka zo kawo Nuba da police station, duk ɗan Ibrahim Baiwa Daga Allah ba. In ka zo ka tambaye su kuma za su gaya maka. Amma ofis ɗin nake aiki ba sai na faɗa don mutane za su rinka damu na wurin. Sa'ilin nan idan ka zo kamar kawo a hanya mai zuwa Rafin Guza na wajen gidan mannan nufo ɗin na kawo, ga masu keke napep nan da kace gidan Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, duk mahiya masu keke napep nan masu mashin san gidan, za su kawo ka. So lokaci in dai Asabar ko Lahadi ne kawai, tun da ka ci a ɗin kawai ka zo, da izinin Allah abin da a matsalar ka ya Allah ya kaddarta za Allah zai yi maka, shikenan. Amma wani lokaci kuma akwai text, kai text message, lokaci ina diba in na gani zan ba da amsa da sauransu. So a rinka mini uzuri da Allah. Kuma yan jaridu an san ku, wani ma yana nema na zai same ku, ku kawo shi, ba sai an ce dole sai an ji murya na abu. Kuma sai da mutane ko su bi hankali, domin hayya masu ƙarya da suna nan suna ta yawo. Allah kiyaye.